Wannan Masihid Dajjal a wannan duniyar da muke ciki yana ina? Yana raye ko bai raye? Masihid Dajjal yana raye. Yana ina a wannan duniyar da muke ciki? Allah kaɗai ne ya san inda yake, amma yana raye a wannan duniyar da muke ciki. Akwai wanda ya taɓa ganinsa? Eh, akwai waɗanda suka gansa. Suwa suka gansa? Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Tamim ibn Aus Addari, ya gansa da idansa, ya ga Masihid Dajjal. A wani lokaci? Wane ne Tanimu Dari? Idan ka dibi littafin Ibn Abdulbar Annamari, Al-Isti'ab fi Ma'rifatu Sahaba, ko kuma Al-Kamil fir Rijal, ko kuma Tahzibul Kamil fir Rijal na Mizzi, sun kawo tarihin wannan bawan Allah, sahabin manzo Allah Tamim ibn Aus Dari. Tamim ibn Aus Dari ai yana ɗaya daga cikin suka rawaito hadisi na bakwai na Arba'unan Nawawi ko ana Abi Ruqayya Tamim ibn Aus Dari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinun nasiha qulna liman, har ƙarshe ko kowa ya haurace. To wannan shine sahabin da ya ga Masihid Dajjal. Ya musulunta hijira na da shekara ta 9, lokacin da ake ce ma'amul wufud, lokacin da mutane suka yi ta zawwa rundunoni gari gari suna zawwa wurin manza Allah suna musulunta. Shi ma wannan shekara ta 9, ku riƙe da kyawu, shekara ta 9 yin musulunta Tanimu ibn Aus Addari tare da kabilarsa, kabilar Dari, suka zo suka musulunta wurin manza Allah. Asalinsa Kiristana ya zo yan musulunta. Ya rasu hijira na da shekara ta 40 ya rasu shi wannan mutumin sahabin manzo Allah Tanimu Dari. Bayan ya musulunta ya zaka yana ba manzo Allah labari abin da ya faru da shi. Ya ba manzo Allah labari cewa ga fa abin da ya labarinsa, kuma lalle shi da idansa ya ga Masihid Dajjal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira sallah, saboda duk wani abu in ya faru, in dai ana sa a yi taron gaggawa, to manzo Allah yana sa a kira sallah ne, a ce as-salatul jami', a taro cikin masallaci. Manzo Allah sai ya bada sako. Yadda kasan wani abu ya faru cikin ƙasa, za a ce shugaba zai yi discours 20h30, akwai discours à la nation. To haka manzo Allah shi ma yake yi. Manzo Allah ya tara jama'a ga baki ɗaya, aka taru. Manzo Allah ya ce, kun san abin da ya sani tara ku? Suka ce ba mu sani ba. Manzo Allah ya ce wannan ya bani labarin da ni taɓa baku a baya, kuma labarin da ni baku da wanda ya bada ya yi daidai. Wannan sahabin Tanimu ibn Aus Dari yake suna cikin teku, sai igiyar ruwa ta bugi jirginsu. Da wannan igiyar ruwa ta bugi jirgi, jirginsu gaba ɗaya aka rasa inda yake. Sai da ya tafi can wata gaba wadda su ma ba san ko ina ne ba. Sai da suka yi wata guda suna tafiya a cikin ruwa, ba san inda suke ba. Sai da suka zo abin da ake ce ma il. Il, ‘yan boko sun san il ko? Wanda kama wani tsibiri ne haka a cikin ruwa ne yake. Nan duk ruwa suke kewaye da shi, amma nan tsibiri ne, babu ruwa, shine ake ce ma il. Sai da suka zo wannan wurin, ba san ko ina ne ba a duniya. Su dai suna cikin ruwa, igiyar ruwa ta buge su, wata guda ba su san inda suke ba, sai da suka tsinci kansu a wannan wurin. Suna su 30 da wani abu. Tanimu ibn Aus ya ce sai muka fita muka shiga cikin wannan garin, ba mu san ko ina na ba. Ya ce sai muka haɗu da wata dabba sunanta Jassasa. Wannan ita ma akwai labarinta a cikin Sahih Muslim, hadisi na 1942, sai a duba a karanta, akwai labarin wannan Jassasa a ciki. Wannan dabba ba irin dabbobi ne ba na yau da kullum. Wannan dabba tana da gashi, ba ma za ka iya gane ina ne gabanta ina ne bayanta ba. Ta gamu da waɗannan mutanen, ta ce musu kai ina za ku? Dabba watan musu magana, ta ce ina za ku? Kaga in kai na sai ka ruga da gudu. Sahabbai ba haka suke ba, suna tsaya ne a dirje a gani. In ka ce ina zane, in ce ga inda zane, ba shikenan ba. Amma in kai gudu kaga shikenan. Sahabban suka ce lalle mu ba mu san ma inda za mu ba, saboda igiyar ruwa ce ta ja mu har ta kamu nan. Suka ce mata ke wace irin dabba ta? Ta ce ita ce Jassasa. Wannan dabba ta ce ku zo na nuna muku abin mamaki. Suka tafi da wannan dabba ta ja gaba, sai da aka zo cikin wani gida. Aka zo cikin gidan sai suka iske wani mutum. Tanimu ibn Aus a cikin wannan hadisi yake cewa mu iske wani mutum yana da wata halittar da ni ya ce ban taɓa ganin irinta ba, amma ba mu taɓa ganin irinta ba. Ya ce kansa da hannayensa an ɗame shi a haka da sarƙoƙi, cinansa su kuma an masa abin da ake ce mamari.
Mari shine wagga kafa ta hauni a sa mata ƙarhe, ƙafa ta dama a sa mata ƙarhe, sannan a sa wani ƙarhe da waya, sannan kuma an ɗame shi a haka. Haka suka iske wannan mutumin, wannan halitta. Ya ce musu, ku daga ina kuke? Suka ce masa, lalle muna cikin ruwa na, igiyar ruwa ta buga mu wajen wata ɗaya muka samu kanmu a nan. Sai ya ce, to zan muku wasu tambayoyi. Ya musu tambaya akan cewa ina icce na wuri kaza, har yanzu yana fidda ɗiya? Suka ce lalle wannan icce yana fidda ɗiya. Wannan halitta Masihid Dajjal ya ce musu wannan icce ya kusa barin fidda ɗiyan da yake fiddawa. Ina teku ta wuri kaza, har yanzu tana ba da ruwa? Suka ce eh, tana ba da ruwa. Ya ce ta kusa ta faƙi. Ina kaza, ina kaza, duk tambayar da ya musu ya su ba shi amsa. Sai da ya zo musu ya ce, ina wannan annabin nan ummi da za a sauko a ƙarshen zamani? Suka ce lalle ya bayyana a garin Makka, kuma ya yi hijira ya zo Madina. Ya ce har ya bayyana? Aga Dajjal ma ya sani har ya bayyana. Ya ce ya bayyana. Ya ce lalle na kusa hitowa. Ya ce lalle ya kusa hitowa. In ji shi Dajjal ya ce musu lalle ya kusa fitowa. To yanzu ina za ku? Suka ce lalle za mu koma mu samu hanyar da za mu koma, za mu maje wajen su musulunta. Wannan Masihin Dajjal abinda manzo Allah ya bada labari kenan ya kusa fitowa. Shi kuma Tanimu ibn Aus Dari da suka sake hawan jirgin ruwa suka zau inda za su fitowa, kun ba san wace ƙasa ta ba, ina ne, ya za a yi a koma, ba su sani ba. Amma yana nan a raye a cikin wani tsibiri, ba mu sani ba, kai ma in ka tai wani lokaci wuri yawon ka gani. Amma shi dai Tanimu ya gani, kuma ya ba manzo Allah labari. Ya ce yana da ijiya guda, ijiya guda ke gare shi a nan kusan goshin shi yake da ijiya ɗaya. A kwanakin baya an yi wata halitta da aka aiho, ban san wani gari ne ba na Larabawa, mai ijiya guda, aka ce ga Dajjal, ga Dajjal. To ƙarya na, ba shine ba. Dajjal tun lokacin manzo Allah yana raye, kuma manzo Allah ya ce duk annabin da ya zaka sai ya ba al'ummarsa labarin Dajjal, kuma ya ce ku nemi Allah ya tsare ku daga Masihin Dajjal. Ana ce masa Almasihi ne saboda zai yi tako a cikin ƙasa, zai yi tafiya mai tsawo kwana 40, sai ya kewaye ko ina, hatta wasu ya zo. Ƙara ma ka shirya kenan, tunda manzo Allah ce ko ina sai ya zo kenan, sai ya biyo ta nan. Allah ya sauke. To wannan shine Masihin Dajjal. To.